الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisin namu na karatun Kashfu Shubuhat, rubutun Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda yau za mu fara ne da zamanmu na huɗu, wanda mun kwana inda Shaikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alaihi ya karrara mana, ya tabbatar mana cewa imaninmu kawai da tauhid da rububiyya bai wadatar ba, domin magabata duk hakan suka yi, mushrikan farko duk akan haka suke, amma bai amfana musu ba saboda babu tauhidi al'uluhiyya. Saɓanin akan tauhidul uluhiyya ne, ba akan tauhidul rububiyya ba ne. A matsayin mu musulmai kuma ba za mu tsaya neman ikrari da tabbatar da tauhidin rububiyya kawai mu ce shine ma'anan tauhidi ba. Kuma mu gane su mushrikan farko sun bautata abubuwa daban-daban, irin su Isa, irin su Maryam, irin mala'iku da sauransu, amma duk wannan an kira shi bauta. Me yasa? Saboda hakkin Allah ne, bai kamata a sarrafawa wani abin daban kuma bayan Allah ba. Ba su cancanci ba, bayi ne su ma, abin halitta ne. Da duk wayon wa'yancan mushrikan in da kwakwalwarsu da fahimtansu da tabbatar da rububiyansu, amma kuma suka auka cikin shirka, suka bauta abin da bai cancanci bauta ba. Yau za mu ci gaba cikin wannan littafi, mu tashi inda malam yake cewa: ثم منهم من يدعو الملائكة لأجل صلاحهم وقربهم من الله ليشفعوا له، أو يدعو رجلا صالحا مثل اللات أو نبيا مثل عيسى. Daga cikin wa'annan mushrikan akwai masu bautan mala'ika saboda cewa mala'ika mutane ko halitta ne da ba sa sabo, kuma sun fi kusa da Allah, domin ya nemi ceto wurin su ranar kiyama, ko domin su sa ya kusa da Allah subhanahu ta'ala. Muka ce wannan shine abin da maluma suke kira alqiyasul fasid. Sun kiyasta dan adam ne, sun kiyasta Allah subhanahu ta'ala da rayuwarsu da dan adam ne, shi yasa suka auka cikin shirka. Allah bai buƙata wannan wasa'id. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi izni. Aw rajulan salihan misla Lat, kamar Lat, saboda mun ce Lat ainihinsa mutumin kirki ne wanda kana yalittu sawit, kamar da Ibn Abbas ya rawaito, rajulan salihan kana yalittu, shi yasa wata kiranta ce Lat da madda, mutum ne wanda ya kasance yana dama fura ko yana dama sawit fura, afwan, fura mun kwatanta shi ne da irin nan abinci. Asawi haɗi ne wanda ake da burbuɗi na bireji da dabino da ɗan mai wani lokaci, ko da mai da nono, shi a dama shi yana ba wanda suka zo aikin haji. Da ya mutu shi aka riki nan gurin da yake tsayuwa tsakanin Safa da Marwa a nan in da wannan dutsen, shi ya zama abin bauta kuma bayan Allah. Aw nabiyyan misla Isa. Yace wa arafta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha shirk, kuma ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki wannan mushrikan akan shirkan sunnan. Wa da'ahum ila ikhlas al-ibadati lillahi wahda, kuma ya kira su dan su zo su bauta Allah shi kadai, kama qala ta'ala: wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kamar yadda Allah yake cewa guraren ibada, masajid mahalli sujud wa sujud bi ma'ana al-ibada, fala tad'u ma'a Allahi ahada, wa anna al-masajida lillah, guraren ibada na Allah ne, ko nau'o'in ibada ala wajhi. Mun saurari wasu maluma muna fassara cewa wa anna al-masajida, kuma ire-iren abubuwa na ibada gaba ɗaya, lillah. Wannan aya yana yau maimaita ta kamar da ya ka ayan cikin muqaddima Usul Thalasa, inda yake tabbatar mana da asali na biyu wanda ya ƙunshi shurutu qabul al-amal, al-ikhlas wal mutaba'a wal wala wal bara. Da ya zo magana akan al-ikhlas, inda yake cewa anna al-hanifiyya millata kamun nan tukun, inda yake bayani anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadati, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Wa dalilu qawlu ta'ala wa anna al-masajida lillah. Wasu daga cikin maluman sun fassara ai al-masajid mahall sujud, wal ma'ana anwa'ul ibadat, i'tibaran anna sujuda ibada.
Anwa'ul ibadat, nau'o'in na bauta gaba ɗaya Allah yake isar mawa, kar mu ambaci Allah da waninsa. Wa kama qala ta'ala lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون له بشيء. Allah shi yake da da'awan gaskiya, shine wanda ya kamata a nemi gurinsa, a kiraye shi, lahu da'watul haqq wallazina yad'una min duni, sauran kuma waɗanda suke kiraye kirayen wasu Allah subhanahu ta'ala, suke ambaton wasu wanda ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay, ba su isa su amsa musu da komai ba. Wa tahaqqaqta anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qatalahum, kuma ka tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su gaba ɗaya, li yakuna du'a kullu lillah, domin addu'a da nufan Allah ya zamanto tauhidin gaskiya, shi kaɗai, ba wani abin halittar da za a nufi da ibada. Wannan kulluhu lillah, kuma ba kan ce zamanto aiki na ibada wanda Allah kaɗai ake mawa, ba a yi ma wani Allah. Wa dhabhu kullu lillah, yanka Allah kaɗai za mu wa, ta hanyar shar'anta mana da yayi, ko na wajibi ko na sunna, ba za mu yanka da sunan wani abu wanda ba Allah ba. Wal istighathatu kulluha lillah, maganan yanka kamun a shiga istighatha yana daga cikin hanyoyin shirka a wannan zamanin namu wanda mutane ba sa iya ganiya. Shi a raɓe da sunan sadaka, alhali ba haka ba ne. Yankan da kai, wai ce kai yankan? Ai kai yanka ne saboda a naka tunani wai yankan da ya ka zub da jini ne, ka yi sadaka ne don Allah ya buɗa ma. Irin da muke gani, mutum shi a zo a yanka ko sa ko rago ko kaji a yi sadaka saboda ana yi masa aiki. Aikin me ake maka? Yana nema ya samu buɗiya. Ai shirkan kenan, aljanu ake wa yanka. Idan aka tambaye shi, su a'a, ba addu'a ba ne, kuma mu ba sadaka muke ba, sadaka haramun ne. To amma waye karantar da kai cikin addinin Musulunci cewa idan kana so Allah ya biya ma bukatunka, ko idan kana neman ci gaba cikin rayuwa, shi ka je ka kira malamai su sauke Kur'ani, ka yi yanka? Waye karantar da haka haka? To ka ji karantar zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah cewa yayi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Hanyar du'a kuma shine kaskantar da kai da komawa ga Allah da isar da bukatu. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyaushe dare idan aka kasa dare uku, to ukun ƙarshe, ɗayan ƙarshen in aka kasa uku na ƙarshen, ukun ƙarshen Allah na sauko a samaniyar duniya ya ce wa mai bukatu ka tashi wannan lokacin ka gaya wa Allah. Annabi bai karantar da kai don kana so kasuwan ka ya haɓaka ya ci gaba ko wani abu ka kira mutane ka ajiye su a gida wai su saukan Kur'ani. Wannan ba karantarwar addini ba ne, Annabi bai san wannan ba. Wannan maluma ne shaidanu wanda suka ƙirƙiro wannan don su samu hanyar cin dukiyan bayan Allah. Kuma a galibi da yankan da sauransu, in ma ya zama babban shirka ko ya zama ƙaramin shirka, zai zama ƙaramin shirka saboda yaudaran ka aka yi, ba cewa kai kanka baka ƙudurta cewa aljanu kake wa yanka ba. Shi ma wanda ya sa ka yi bai ƙudurta cewa aljanu wani hanya ne kawai wanda an saba, bari mu masa wayo da rufa ido, ai shi an zuba a yanka, zai zama ƙaramin shirka. Amma zai zama babban shirka idan shi mai yankan ya san aljanu ne, yana da alaka da aljanu, su yake zubarwa jini, kuma kai ka san haka ne, an ce ai aljanu shi an zubda musu jini da sauransu. Wannan babban shirka ne. Malumanmu suke cewa idan muna so mu gamsu da al'amari mai da alaka da yanka, to mu bar duk wani yankan mu ƙarƙashin shari'a inda ibada ce. Ma'ana me suke nufi? Me yasa ka yanka? Haihuwa ka samu wanda aka umarce ka da ka yi yanka aqiqatan na ɗanka? Aure kai wanda aka ce aulim walau bisha? Babban sallah ne wanda aka umarce ka da ka yi yanka? To ka duba shin yankanka a ƙarƙashin wannan nau'i na ibada ne? In ba haka ba ne, to ka nitsu tukun. In ma ya zamanto yankanka yanka ce ba ta ibada ba, adatan shine kamar kana buƙatar nama a gidanka, she ka sa a soya rago, kana kwaɗayin nama rago, a yanka a ajiye nama a gida.
Wannan yanka ne ibada. Mutum na buƙatar nama, shikenan, ibadatan. Abu na ƙarshe game da yanka shine, to shin wai an rufe babin yankan sadaka? Ina so in yi sadaka shi in yanka? Ba a rufe babin ba, amma akwai shubha ciki saboda tarbiyyantar da al'umma lisaddi zari'a. Shi mu ce a'a, yi wani sadakan daban ba ta hanyar yanka ba, domin har yanzu a ƙwaƙwalonmu, a kawunanmu, yankan da ake yanka ne ko ta bidi'a ko ta shirka. Ba wai an haramta sadakan nama ba, ba wanda ya faɗi haka. To amma mu yi wa kanmu tunani, mu yi wa kanmu tambaya, wai shin mu a rayuwarmu da yadda muka saba haka kurin mutum don godiya ga Allah, domin jin daɗi, mun saba mu sayi nama mu yi sadaka da shi, wanda mu kanmu a gidajenmu akan yi watanni babu nama? Mun saba? Ba mu saba ba. A galibi kuma masu yi ta hanyar shirka ne ko bidi'a, saboda kayi abin da ba shi ne ba. Ba cewa idan kana bukatan godiya Allah da sauransu, akwai hanyoyi daban-daban. Ba afwan, a fahimce mu, idan muka ce ko ta hanyar bidi'a, saboda uslubin hanyar da ka ɗauka zai iya zama bidi'a. Mun buga misali da wannan. Idan ina bukatan Allah ya sauƙaƙe mini abu, roƙon Allah nake da ibada da sauransu, da tashi da nema da kiran Allah a cikin sujjada. Ba sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne in kira a zo a yi min saukan Alkur'ani ko makamancin haka a yi yanka. Wannan muke kira bidi'a, saboda kar mu badda abin da ba bidi'a ba. Wannan ne muke cewa bai da tushe addini. Kuma bayan haka malumanmu suka ce hanya ne da za samu saddu zari'a. A ɗabi'ar rayuwarmu ba mu san don kyautatawa kawai mu ɗauki nama ba mutum kyauta ba. Wanda muka sani shine wa'ancan hanyoyi daban-daban na shirkan ko bidi'a. Saboda haka don a katse, a tarbiyyantar da mutane su gamsu, su fahimci menene tauhidi a wannan babin na yankan, daga baya ƙofa a buɗe yake, za a iya yi wannan ibada na sadaka ta hanyar yanka. To amma kasance mutane yanzu ba su fahimci tauhidin da ya kamata ba, shi malama suka ce saddu zari'a, ai zari'a ta yi da shirk. Shi yasa malam ke tabbatar Annabi ya yaƙe su domin addini ya zama na Allah shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. والذبح كله لله والاستغاثة كلها لله. Neman agaji cikin gaugawa a lokacin da mutum ya shiga takura ko ya shiga matsala, shi ya nemi agaji cikin gaugawa, cikin sauri. Bambancin istighatha kenan da isti'ana. Al-istighatha hiya al-isti'ana, lakin inda al-hajati al-kubra, a lokacin da ake neman taimako cikin gaugawa. In ba haka ba ga hallaka, ko Allah ya kuɓutar da kai ko Allah ya sa ya sauƙaƙe maka abin gaba ɗaya. Shi ake kira istighatha. Saboda ka zan yi istighatha li talabi an-nafi, kamar yadda zan iya yi istighatha li daf'i ash-shar. Wannan istighatha Annabi ya yaƙi kafirin don ya zamanto Allah kaɗai ake mawa. Wa jami'u anwa'il ibadati kulluha lillah, duk wani nau'i ma na ibada ya zamanto na Allah ne shi kaɗai. Wa arafta anna iqrarahum bi tauhid rububiyyah lam yudkhilhum fil islam, kuma ka san cewa imanin su da tauhidin rububiyya bai shigar da su musulunci ba. Wa anna qasdahum al mala'ika aw al anbiya'i aw al awliya'i yuriduna shafa'atahum wat taqarrub ila Allah bidhalik huwa allazi ahalla dima'ahum wa amwalahum. Kuma ka san cewa nufan mala'ikun da suka yi ko mutane salihai ko annabawa saboda suna son cetonsu ko kuma su kusantar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala shine dalilin da yasa aka yaƙe su. Ka san haka. Arafta hina izin tauhid allazi da'at ilaihi rusul. Idan ka gane wannan, to zaka fahimci tauhidin da Allah ya turo manzannai domin su isar da wannan saƙon in su kira mutane zuwa gare shi. Wa abal iqrar bihi al-mushrikin, kuma ka san cewa mushrikai sun ki yadda da wannan tauhidi. Akajin da suke cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida, haka suke ta faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kira su ya gaya musu tauhidin Allah, la ilaha illallah tuflihun, suka ce a ja'ala al-aliha Duk allolin na ya mayar da su abu ɗaya kawai, Allah ɗaya ne. Inna hadha la shay'un ujab, suke cewa wai abin mamaki ne. Yace to in ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin wannan ya yaƙe su, kuma su mushrikan in ba su yarda da tauhid al-uluhiyyan ba, idan ka tabbatar da wannan duka, wa hadha at-tauhid huwa ma'ana qawluka la ilaha illallah, to wannan tauhidi shine ma'anan faɗinka babu abin bauta da gaskiya face Allah. Fa innal ilaha indahum huwa allazi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, saboda Allah gurin su shine wanda ake nufansa, ake koma gare shi saboda duk irin wannan al'amuran da muka lissafa, domin neman bukatu, domin mu masa yanka, domin mu roƙe shi. Sun san wannan, sawa'un kana malikan, ko da mala'ika ne, ko annabi ne, ko waliyi ne, ko bishiya, ko kabari, aw jinniyan, ko aljani. Lam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. A gurin su ila a wannan ba Allah kawai ba ne, mahalicci mai azartawa, mai tafiya da al'amura. Fa innahum ya'lamuna anna dhalika lillahi wahdahu kama qaddamtu laka. Sun tabbatar cewa rububiyyan na Allah ne. Abin mamaki, sun tabbatar da rububiyya na Allah ne shi kadai, amma kuma uluhiyya sun tabbatar cewa ba shi Allah ba, har suka isar ma wasu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ya'nuna bil ilahi ma ya'ni al mushrikuna fi zamanina bi lafz sayyid. Abin da suke nufi da ilah a wannan lokacin shine abin da ya ce mushrikan zamanin sa, Muhammad ibn Abdul Wahhab kenan, mushrikan zamanin sa shi suke ce as-sayyid, as-sayyid, da lafzin as-sayyid shi suke nufi. Wato yadda mun muke ce as-sayyid kaza, shi ma a lokacin su shi suke nufi da ilah, mushrikan farko, Quraishawa da sauransu. Fa atahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'uhum ila kalimati at-tauhid wa hiya la ilaha illa Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da kalmar tauhidi, yana kiransu da kalmar tauhidi la ilaha illallah. Wal muradu min hadhihi al-kalma ma'naha la mujarrad lafzuha. Abin nufi kuma ma'anar abin da ta kunsa ba kawai faɗa da baki ba. Wal kuffaru juhalu ya'lamuna anna murad an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-kalma huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada wa bit ta'alluq bihi wal kufru bima yu'badu min dunihi wal bara'atu minhu. فإنه لما قال له قولوا لا إله إلا الله قالوا أجعل الآلهة إلها واحدة. Mushrikai da yake Laraba ne, kuma Allah na yi musu magana ne da Larabci, kuma haɗaɗɗu ne wanda sun fahimci yarensu da kyau. Kawai daga cewa ku ce la ilaha illallah tufli, sun fahimci me ake nufi bin nafi wal isbat, da kore wa'yancan gaba ɗaya da tabbatarwa Allah shi kadai, sun fahimci haka. Shi ya sama suka ce za ka sanya duk alloli in kawai abu ɗaya? Wannan abin mamaki ne, wasu yadda ba. Fa iza arafta anna juhal al-kufar ya'rifuna dhalik, to idan fa ka tabbatar wannan yana kan ne don mu gane, idan mun tabbatar mushrikai kuffar a wannan lokacin Qurayshawa sun fahimci ma'anan tauhidin nan kuma suka ƙi, idan ka gane haka to ya kamata ka gane cewa fal'ajabu mimman yadda'i al-islam huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi al-kalma ma arafahu juhalul kafara. Yace abin mamaki ne a yau wanda yake ganin cewa shi musulmi ne, yana da'awan shi musulmi ne, amma bai fahimci kalmar la ilaha illallah irin yadda mushrikan farko ma suka fahimce ta ba. Abin mamaki ne, saboda mushrikan farko wanda Annabi ya yi gwagwarmaya wurin kiransu cikin addini, ai sun san cewa la ma'budu bi haqqin illallah ne, cewa a kore duk abubuwan bauta kuma bayan Allah, a bar wa Allah shi kadai abin da ya cancanci shi kadai. Kuma ya ce abin mamaki ne a yau kuma shi mu tarar da musulmai masu da'awar musulunci suna faɗin la ilaha da baki kawai, amma kuma ba su fahimci la ilaha illallah la ma'budu bi haqqin illallah ba. Abin da suka fahimci game da wannan kalman kawai la ma'budu illa, la khaliqa illallah, la razika illallah, la mudabbira illallah, la muhyi illallah, la mumit, rububiyya kawai. Yace wannan abin mamaki ne, ya mushrikai irin wa'ancin za su fahimci, mu kuma a yau ban ma san ma'anar la ilaha illallah kuma muna dawo mu musulmai ne. Yace wannan abin mamaki ne da gaske. Bal yazunnu anna dhalika huwa talaffuz bi hurufiha min ghairi i'tiqad al-qalbi bi shay'in min al-ma'ani. Kawai muna tunanin cewa faɗa ne kawai da baki ba tare da Imani da abin da ya kunsa na ma'ana na zuci ba. Shi sa zaka ga ana tafka shirme, mutum rayuwarsa gaba ɗaya wai shi mai zikiri ne, zakiru, a ɗaga murya la ilaha illallah da sauransu, amma bai san me la ilaha illallah ya kunsa na ma'ana ba. Yace wani abin mamaki ne. Wal hadhiqu minhum yadhunnu anna ma'naha la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah. Mai fahimta daga cikin su, mai wayo, mai ƙwaƙwalwa, mai gane daga cikin irin wa'annan mushrikan na wannan zamanin mu, shine wanda zai ce maka wa ma'anar la ilaha illallah kawai la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah, ba mai azirtawa, ba mai halitta face Allah, wala yudabbiru al-amra illa Allah, ba mai tafi da al'amura face Allah. Fala khaira fi rajulin juhalul kuffar a'lam minhu bima la ilaha illa Allah. Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa babu alheri, babu alheri akan mutum wanda jahilan kuffar, kafurai, mushrikai na wancan zamanin sun fi shi sanin ma'anar la ilaha illallah. To ai babu saɓani a nan, duk sun san la yakhluqu illallah, la yarzuqu illallah, amma bai shigar da su musulunci ba. Mu kuma a yau da sunan musulman malumma, in muka ce fassarar la ilaha illallah muna nufi kawai la yakhluqu illallah, la razika illallah. Yace wannan ba daidai ba ne. Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske ba alheri ga mutum wanda juhalu alkufar sun fi shi sani ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah ma'anar ta mu kawar da duk wani abin bauta kuma bayan Allah, mu tabbatar da rukuni biyu wanda suke tabbatar mana da ma'anar la ilaha illallah, annafi wal isbat. Wa ma umiru, ba kawai an umurce su haka kurun ba ne, to ma ba abin da aka umurce su da su yi illa liya'budullah, face su bauta Allah shi kadai. Aka kore wani umarni, aka tabbatar da abu ɗaya, bautan Allah shi kadai. Illa liya'budullah mukhlisina lahu din. La ilaha illallah. Wa qada rabbuka alla ta'budu, Allah ya hukunta cewa, ya shar'anta cewa kar ma a bauta wa komai illa iya, face shi kadai. Akwai bautan wannan Allah shirka tun lokacin da ta auku, tun lokacin da shirka ta auku bayan ƙasa akwai ta har yau. Mutane sun sanja gaskiya suka lulluɓe da ƙarya. Saboda haka Allah ya aiko annabi domin a warware mutane, a dawo hanyar gaskiya, a kore duk abin bautan kuma bayan Allah har zuwa kiyama, kuma kan dawon ake, domin mu tabbatar da bautan wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Annafi wal isbat. Wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. A lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanensa da babansa cikinsu kuma, innani ne ɗinnan bara'u, mai nisantan duk wani abin da kuke bauta ne, ko ma menene, rana, wata, waliyai duka, illa allazi fatarani, face kawai wanda ya fara halitta na, wanda ya halicce ni. Fa innahu sayahdin, shine wanda zai shiryar da ni. Annabi Ibrahim shi yayi nafi, ya koye, sannan ya tabbatar. Malumin tauhidu suke cewa dole shi an haɗa duka biyun nan don a fahimci la ilaha illallah. Annafi wahdahu ta'tilun wal ithbatu wahdahu la yamna'u al musharaka. Domin kawai ka tsaya kan la ilaha kawai, ka kore bauta ne, har Allah ma ka ce kar a bauta masa, kowa da kowa ya shiga ciki. Dole shi ka cika da isbatin illallah. Faɗin kuma illallah shi kaɗai ba tare da farawa da la ilaha ba, la yamna'ul musharaka, shi ma bai hana tarayya wa Allah subhanahu ta'ala. Ka tabbatar Allah kuma da wasu wanda ake bautan Allah ma, in dai baka ce la ilaha a farko ba. Shi yasa faɗin la ma'budu illallah bai dace ba gurin fassara la ilaha illallah, domin la abadan maganan ka ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwan bauta, ba abin bauta shi Allah, akwai abubuwan bauta da yawa, to amma zalunci ne, shirka ne. Shi ka ce la ma'budu bi haqqin illallah, ba abin bauta da gaskiya face Allah, babu abin bauta da gaskiya face Allah. A wannan lokacin ka tabbatar da tauhidi, ka yi wa Allah tauhidi bin nafi wal isbat, wanda shi zai baka ma'anar la ilaha illallah, ay la ma'buda bi haqqin illallah, bi nafi jami'i ma yubad min dunillah, Wa isbat al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu, kama annahu laysa lahu sharikun fi rububiyyatihi, fi mulkihi, fi khalqihi. Irin yadda bai da abokin tarayya a cikin rububiyansa, halittansa, azurtawansa, kashewansa, rayarwa, to haka bai da abokin tarayya gurin a nufe shi gurin neman bukatu ya isar mana, ko wurin bauta masa, yin sallah don shi, yin azumi domin shi, yin haji domin shi, a kore duk wani burbuɗi na yi wa Allah tarayya cikin ibada. Wannan a taƙaice abubuwan da ya kamata mu gane ne cikin wannan karatun wanda Muhammad ibn Abdulwahhab, Allah ya masa rahama, ya yi ƙoƙarin dasawa da yaɗawa domin duk wani musulmin duniya ya fahimci saƙon la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗan uwa musulmi masu sauraron mu, a lokaci ya ƙure mana wanda dole za mu dasa ayan a nan, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da mu ilimi mai amfani kuma ya ba mu daman aikata abin da ya sanar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu tafarkin gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu daga cikin masu kamanta sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da fita haryansa ba. Da wannan nake yi muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.